Shi dai Fafaroma Leo na 14 an haife shi ne da sunan Robert Francis Prevost a ranar 14 ga watan Satumbar shekarar 1955. Wani babban limamin Katolika ne daga ƙasar Amurka wanda ya zama shugaban cocin Katolika da kuma mai mulki a jihar Vatican tun daga ranar 8 ga watan Mayu. Ya kasance shugaban ma'aikatar Bishop Bishop da shugaban kwamitin Pontifical na Latin Amurka tun daga shekarar 2023. Kafin haka ya kasance Bishop na Chiclayo a ƙasar Peru daga shekarar 2015 zuwa 2023. Kuma ya kasance shugaba janar na ƙungiyar St. Augustine daga shekarar 2001 zuwa 2013. A shekarar 2015 Cardinal Prevost ya zama ɗan ƙasa na ƙasar Peru ta hanyar naɗin da hukumar rijistar jama'a ta ƙasa ta tabbatar. A ranar 8 ga watan Mayu na shekarar 2025 kuma aka zaɓe shi a matsayin Fafaroma, inda ya ɗauki sunan Fafaroma Leo na 14. Kuma shi ne ɗan ƙasar Amurka na farko da zai riƙe wannan mukami. Kamar yadda na faɗa dai, an haife shi ne a birnin Chicago. Prevost ya fara aiki ne a Augustinians a can Chicago, yayin hidima a Peru daga shekarar 1985 zuwa 1986 da kuma shekarar 1988 zuwa 1998 a matsayin limamin coci. Jami'in na Diocesan, malamin seminari da kuma mai gudanarwa. An naɗa shi a matsayin Cardinal a shekarar 2023. A shekarar ta 2023, marigayi Fafaroma Francis ya naɗa Prevost a matsayin shugaban ma'aikatar Bishop Bishop, wani mukami mai matuƙar muhimmanci wanda ya ɗaga darajarsa a matsayin ɗaya daga cikin waɗanda ake ganin za su iya zama Fafaroma. Tun bayan rasuwan Fafaroma Francis, ana kiransa da Papabile, wanda ke nufin ɗaya daga cikin fitattun 'yan takara da za su iya zama Fafaroma a babban taron zaɓen Fafaroma na shekarar da muke ciki ta 2025.